بسم الله الرحمن الرحيم. لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya da yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan yammaci na Alhamis, 6 ga watan Ramadan a shekara ta 1435 ta hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shine 3 ga watan 7 a shekara ta 2014 a lissafin miladiya. Kuma a ci gaba da darussanmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, za mu tashi yau ko za mu ƙarasa abin da muke karantawa na fassarar Ayatul Kursi. Mun tsaya kan wala ya'uduhu hifdhuhuma ko cikin dai nassin tafsirin Sa'adi. Kafin nan akwai tambaya guda ɗaya. Wani bawan Allah na cewa a cikin sahabbai, duk da dai zancen mu bai biyo ta kan wannan ba, ba shi da munasaba da la'alla abin da muka karanta, amma dai na tambaya a cikin sahabbai wai wane ne wanda mala'iku ke gaishe shi ko suke masa sallama? Wannan shine Imran ibn Husayn. Sannan ya ce a cikin sahabbai wane ne wanda mala'iku suka wanke shi? Da yana halartar darussan mu na sira la'alla da bai tambayi hakan ba, sai dai in bai rubuta ba. Wanda mala'iku suka wanke shi shine Hanzala ibn Abi Amir, wanda aka kira tafiya zuwa jihadi lokacin yana tare da iyalinsa, yana da janaba ma aka kira kuma ya amsa kiran ya tafi, kuma aka shi a wannan yaƙi, shine mala'iku suka wanke shi, shine sababi. To mu je ga inda muka za mu tashi, inda ke cewa wala ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Abinda ake nufi da wala ya'uduhu da hamza ne ba ainun ba, wala ya'uduhu hifdhuhuma ay wala yuthqiluhu, bai masa nauyi, hifdhuhuma kiyaye su, nan sammai da ƙasa ake nufi, da kula da kiyayewa da kulawa da sammai da ƙasa, da ba su tsaro da tabbatar da tsayuwarsu yadda suke da zaman su lafiya, to baya wahal da Allah subhanahu wa ta'ala. Kiyaye su da yake yi babu wahala, babu gajiya. Wa huwa, kuma Allah shine al-aliyu, maɗaukaki, maɗaukaki ne shi bi zatihi fawqa arshihi, da zatinsa a haƙiƙaninsa Allah ya ɗaukaka saman al'arshinsa. Al'aliyu bi qahrihi, kuma sannan maɗaukaki ne shi da rinjayensa, li jami'i al-makhluqat, ga dukkan abubuwan halitta, sama yake da su ta ɓangaren alƙadarinsa da ɗaukakarsa, ɗaukaka ta zati da ɗaukaka ta sifa. Sannan shi al'aliyu bi qadrihi, haka nan kuma maɗaukaki ne da alƙadarinsa, ma'ana da ikonsa da ɗaukakarsa da matsayinsa. Allah subhanahu wa ta'ala maɗaukaki ne li kamali sifatihi, saboda kammaluwar siffofinsa, siffofinsa kammalallu ne, babu na ƙasa a ciki. Al'azimu, kuma shi mai girma ne. Malam Sa'adi ya ce allazi tataba'alu inda azamatihi jabarutul jababira, wanda kangarewar ko girman kan masu girman kai, masu jabberanci, masu ji da ɗaukaka, to girmansu yana rauni a gaban girman Allah. Shi ne ma'anar tataba'alu, ad-da'ilu bi ma'ana ad-da'if, wato girman duk wani mai ji da girma a duniya, duk wani mai ji da ɗaukaka a duniya, to girmansa yana zama mai rauni idan an kwatanta da girman Allah. Shi kansa bai isa ya ce yana da wani girma ba a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tasgharu fi janibi jalalihi unuful muluki al-qahira. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda a hancin sarakuna Waɗanda masu rinjayar da mutane da ƙarfi, masu wato ƙarfafar mutane su rinjaye su da ƙarfinsu na mulki a nan duniya, to hancinsu yana ƙasƙanta, yana zama ƙarami, ba shi da daraja a gaban wato girman Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana dai duk wani mai ji da kansa a ɗaukaka ta duniya da girman kai saboda sarauta da mulki da ƙasaita, to in ya tsaya gaban Ubangiji zai rena kansa. Shine dai abin da malamin ke faɗi. Wannan yana fassara mana ma'anar Aliyu ne da kuma al'azim. Sannan sai fa subhanan lahu al'azamatu al'azima, tsarki ya tabbata ga wanda yake da girma mai, wato shi kansa girma nasa mai girma ne, shine al'azama wal kibriya azima, da kuma wato ƙasa ita ma bajimar ƙasai mai girma ita kanta. In ce abu mai girman jiki, kuma abin da ake nufi shi ma shine al'azim, ban abu. Wato wani girman kai mun sani shine al-kibriya, shi ake ce mai girma. To a gun dan adam ƙasa ce, amma a gun Allah Allah ce kamala. Allah yana da wato duk da dai muke fassara abin da girman kai ya ji shi ba shi da daɗi, amma siffa ta jin girma to ta domin dama abin da ake da girman kai shine mutum ya riƙa ji kansa yana jin shi babba ne. To wannan abin dangane da ɗan adam ce kuma laifi ne zuwa a rubuta mutum yana da shi, domin kamar sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana fi hadisi qudusi, Allah ya ce al-kibriya'u ridai, cewa shi kibriya jiji da kai ya ce kamar ma Allah, da haka kada mutum ya kafin Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya girman kai. Sai ce wal qahr wal ghalabati li kulli shay subhana man lahu. Wannan ƙarin ci gaba ne na wancan. Sarki ya tabbata ga wanda yake da rinjaye da gaba li kulli shay'in, ga kowanne abu. Babu wani abu da yafi ƙarfin Allah, babu wani abu ko wani mutum, duk girman mulkinsa, duk ƙasaitarsa, duk irin mulkin da Allah ya bashi aro a nan duniya, to zai je ba iya kwatanta lamarinsa da na Allah. Kai ba Allah ba subhanahu wa ta'ala, wanda ya fi ƙarfin dama a kwatanta wani mutum ma da shi. Ai a duniya ko sarakunan duniya da masu mulkin duniya matsayi matsayi ne, wani bai isa ya magana ba a gaban wani, to ballantana wanda ya halicci kowa, wanda ya halicci komai da komai. To sai ke cewa faqad ishtamalat hadhihi al-ayatu. To zai rufe mana da abin da zai ambata dangane da wannan aya din, fa'idojin wannan aya za mu zo mu ji wasu daga cikin su insha Allah da gaggawa. Amma shi malam Sa'idi yake faɗin nasa, wace ya ce wannan aya ta ƙunshi tauhidul ilahiyya wa tauhidul rububiyya wa tauhidul asma'i wa sifat. Wanda duk ya karanta ya bi abin da muka karanta kuma a ciki wajen bayanin da yi, zai gaskata shi akan haka, cewa ta yi magana akan tauhidin ilahiyya, shine tauhidin uluhiyya, cewa abauta Allah shi kadai, shi kadai kuma ya cancanci abauta masa, da tauhidin rububiyya, tabbatar masa da ayyukansa da shi kadai ke yin su na halitta da arzitawa da gudanar da rayuwar halittarsa. Haka nan kuma akwai tauhidul asma'i was sifat, imani da abin da Allah ya ambata a cikin Alkur'ani na sunayensa da siffofinsa. Wa ala iha, sannan kuma haka ne ko ya ce wa ala ihatati mulkihi wa ihatati ilmihi wa sa'ati sultanihi wa jalalihi wa majdihi wa azamatihi wa kibriyaihi wa uluwihi ala jami'i makhluqatihi. Sannan wannan aya ta karantar da mu wato kewayewar mulkin Allah akan komai, tunda ya ce lahu ma fis samawati wa ma fil ard, duk abin da ke cikin sammai da ƙasa nasa ne, mulkan wa khalqan wa abidan, shi ya halitta, shi ya mallake su, kuma bayinsa ne komai da komai a ciki. Ashe babu abin da zai fita daga mulkinsa. Kaga kenan mulkin nan nasa ya kewaye komai da komai. Sannan wa ihaqati ilmihi, da kuma kewayewar ilminsa. Ilmin Allah ya game komai da komai, babu abin da za a ce Allah bai san shi ba. Shi abin da babu din, wanda mu a lissafin mu babu shi, to Allah ya san shi, kamar da muka yi magana jiya. Wa sa'ati sultanihi, har yanzu wannan aya ta koya mana yalwar mulkin Allah da ikonsa da ƙasaitarsa, ta yalwaci kowanne abu. Wa jalalihi wa majdihi, da girmansa da kuma dai ƙasaita, duk wannan ma'anonin girma ne. Majd Girma ne ta ɓangaren ma'ana. Haka nan jalal abu da girmansa, sawa'un girma na zati da girma na ma'ana na ɗaukaka, duk ya shiga ciki. Yace wa azamatihi, har yanzu da girmansa, wa kibriyaihi, da ƙasaitarsa da ji da kansa, wa uluhi, da ɗaukakarsa, ala jami'i makhluqatihi, bisa dukkan halittarsa. Yace fa hadhihi al-ayatu, ita wannan aya, wato ayatul kursi, bi mufradiha, ita kadai ɗinta, aqidatun, aqida ce, fi asma'illah wa sifatihi, a ɓangaren sunayen Allah da siffofinsa, mutadamminatun li jami'il asma'il husna, ta ƙunshi dukkanin sunayen Allah mafi ɗaukaka ɗin nan, wa sifatil ula, da kuma wato siffofinsa su ma, wato sunayen Allah mafi kyau da kuma siffofinsa mafi ɗaukaka. To wannan abin da ya shafi ko abin da malam ya kawo mana kenan dangane da wannan aya, wato ayatul kursi. Mun gama karanta abin da ya kawo mana insha Allah dangane da wannan aya. Kasancewar banda abin da muka ambata wanda ya zo a cikin darasi, akwai wasu fa'idojin daban da wasu malamai suka ambata, za mu karanta ta kafin mu je ga la ikrah fi din, wato aya ta gaba da Allah subhanahu wa ta'ala a cikin ya ce la ikraha fi din, babu tilasti a cikin addini. Daga cikin fa'idojin da za mu ɗauka na darasi manya-manya na ayatul kursi, wanda na yi ƙoƙari in ɗan ɗauko iya abin da bai shigo cikin darasi ba, ko kuma ya shigo amma dai an zo mana da shi da wata siga, ko darussa kimanin guda 16 da za mu fa'idanta daga wannan wato aya ta ayatul kursi. Na farko akwai isbatu hadhihi al-asma'il khamsa, tabbatar da waɗannan sunaye guda biyar. Akwai sunayen Allah guda biyar da aka ambata a ciki: Allah, Alhayyu, Alqayyum, Al-Aliyu, Al-Azim. Wannan sunaye ne. Na biyu, isbatu infiradillahi ta'ala bil uluhiyya, tabbatar da cewa Allah shi kadai ya kadaita da haƙƙin abauta masa shi kadai. Wannan an fahimce shi daga faɗinsa la ilaha illa huwa, cewa babu abin da ya cancanta abauta masa sai Allah. Na uku, isbatu tariqil mushrikin, ibtalu tariqil mushrikin, ibtalu tariqi al mushrikin, bata da ruguza hanyar mushrikai, alladhina ashraku billah, waɗanda suke tarayya da Allah Maɗaukaki da wasu abubuwan halitta suke bauta musu tare da Allah, wa ja'alu ma'ahu aliha. Tunda Allah maɗaukaki ya ce la ilaha illa huwa, to duk wata hanya kenan ashe da ake bauta wani wanda ba Allah ba, to Allah ya ɓata wannan hanyar a wannan aya ɗin, cewa hanya ce da ba daidai ba, bai halatta a bita ba, bai halatta a tsaya a kanta a matsayin addini ba. Abu na huɗu, anna Allah ghaniyun amma siwahu, cewa Allah mawadaci ne daga duk abin da ba Allah ba. Duk abin da ba Allah ba, to Allah baya bukatarsa. Allah subhanahu wa ta'ala da girmansa da ƙasaitarsa da kamalarsa da wadatarsa ta fi ƙarfin a ce yana neman wani abu a gun wani, ko a ce kammalarsa sai ya samu taimakon wani ko wani abu. Allah ba buƙatar kowa, ba buƙatar komai. Wa anna kulla shay'in muftaqirun ilayhi, kuma kowanne abu mai buƙata ne zuwa ga Allah. Ai Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, ya ku mutane dukkaninku, antumul fuqara'u ila Allah, ku mabukata ne zuwa ga Allah. La'alla wani zai tambaya cewa to ai Allah subhanahu wa ta'ala a suratu Muhammad yana cewa ya ayyuhal ladina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. To nan gashi Allah na sai mana, ya ku waɗanda suka yi imani, in kun taimaka wa Allah, Allah zai taimake ku. To wani zai ce to Allah na neman taimako kenan? Malamai sun tabbatar da abin da ake nufi da taimako a nan taimakon addininsa, domin Allah ba a taimakonsa a zatinsa, ba mu gan shi ba da zatinsa, ballantana mu taimaka masa. Ba mu ga wani abu na mulkinsa, na ikonsa, na zati da ya bayyana garin ba, ganinsa muke ba, ballantana a ce wuri kaza na mulkinsa na buƙatar a cika. Halittar da ya yi ba mu ga wani targaɗe ba, ballantana a ce ya kamata a gyara nan wuri. Ko akwai wani ɗan adam da zai iya cewa ginin surar ɗan adam tana buƙatar gyara, a ɗauke hancin ɗan adam daga fuska a mai da shi wani wuri zai fi kyau, a ɗauke idan a mai da shi wani wuri zai fi kyau, saboda halittar Allah tana buƙata a taimaka mata a gyara? Babu.
Duk abin da zaka duba na abin da Allah ya halitta, babu inda ɗan adam zai iya gyara wa Allah wani abu. Don haka Allah baya buƙatar komai a gumu, saboda me? Mu mabukata ne gare shi, ba shi ne ke buƙatar komai a wurinmu ba. Abu na biyar, don haka abin da kenan ake nufi da wannan in tansurullah, ay in tansuru dinahu, in kun taimaka wa addinin Allah, to Allah zai taimaka muku. Abu na biyar, annal ayata tadammanat al-ism al-a'zam kama huwa qawlu ba'd al-ulama. Wannan aya ta ƙunshi ismullahi al-a'zam, sunan Allah mafi girma, ko ɗaya daga cikin sunayen Allah wanda su ne al'azam, kamar da in dai ba kuma manta abin da muka yi magana na ra'ayin Malam As-Sa'idi akan wannan ba, cewa ismu jins ne, duk sunan da ya ƙunshi wasu sunaye ya shiga ciki. Nan yana ishara ne zuwa ga sunan Al-Hayyul Qayyum. Waɗannan sunaye guda biyu a su ne kamar da Malam Ibn Qayyim ya ambata, wasu malaman ma kuma suka ambata cewa su ne ismullahi al'azam, ko suna daga cikin sunayen da za a ce ismullahi al'azam. In ba ku manta ba, darasi biyu da suka gabata kenan ko, har mun yi magana da hadisai guda biyu akan wannan. Akwai cikin bayanan da na yi da hadisan da na kawo, a hadisi na biyu da muka kawo har na tsallake Alhayyul Qayyum in ban faɗa ba, faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ya ji wani mabawan Allah yana addu'a: Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamda la ilaha illa anta al-mannan ya badi as-samawati wal ard. To akwai ya hayyu ya qayyum, sai kuma ya dal jalali wal ikram. Ina jin ran nan na manta ya hayyu ya qayyum din. To wannan kuma dama sababin kawo sunan dama dan a faɗi ya hayyu ya qayyum shine. Don haka wannan suna shi yasa malamai suka ce shine al-ismu al-a'zam, kamar da na ambata mana yanzu. To wannan suna ya zo a Qur'ani a wurare uku, sunan al-hayyul qayyum. Kun gan shi dai gashi mun ji a cikin Ayatul Kursi: Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Ya zo kuma a farkon Suratu Ali Imran, Allahu la, bayan shi alif lam mim, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum nazzala alayka al-kitaba bil haqq. To sanan ya zo a Suratu Taha: wa anat al-wujuhu lil hayyil qayyum wa qad khaba man hamala dhulma, idan Allah madauki faɗi a cikin Suratu Taha. Kaga wannan suna kenan ya zo a Qur'ani wuri uku kamar da muka ji. To wannan yana cikin shi ma abin da za mu fa'idanta da wannan daga wannan wato aya. Abu na shida, haka ne ko? Na'am, intifa'u as-sinati wan nawmi anillahi tabaraka wa ta'ala. Mun yi wannan shi ma mun tattauna koruwar as-sina, gyangyaɗi, wan nawm da kuma bacci daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan kalmomi guda biyu a wannan aya, Allah subhanahu wa ta'ala ya kore su daga kansa, baya gyangyaɗi, baya bacci, likamali qayyumiyyatihi. Abinda ban ambata mana ba wancan karo da muka tattauna wannan shine ka'idar da malamai a babin ilimin tauhidin al-asma'i wa sifat suke cewa siffofi dangane da Allah subhanahu wa ta'ala, ai mun yi magana sun kasu kashi biyu ko? Da me da me? Asifatu zatiyya da asifat alfi'liyya, siffofi na zati da siffofi na fi'ili, na aiki, wanda suke da alaƙa da mashi'a. To ta wani ɓangare kuma, ta wata mahangar, malamai suna kasa siffofi zuwa kashi biyu har yanzu, shi ma kamata ku riƙe. Akwai asifatu thubutiyya, akwai kuma asifatu manfiyya. Asifat wanne? Athubutiyya, siffofi wanda na tabbatarwa ne, tabbatar da su ake ga Allah. Akwai kuma asifat al-manfiyya, siffofi korarru waɗanda aka kore su daga Allah. To an za mu ji a wannan aya akwai asifatu thubutiyya kamar da muka ji, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, sai ce la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Allahu la ilaha illa huwa, wannan duk sifat ne thubutiyya da sunayen da kuma sifofin da suka kunsa. To wannan kuma inda ya ce la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, To su kuma siffofi ne guda biyu wanda iri ne? Manfiya ne. Me ma'ana manfiya? Waɗanda ya kore wa kansa, don cewa la ta'khudhuhu sinatun, tunda an amfani da la, Allah baya gyangyaɗi, Allah baya bacci. To malamai suna cewa dangane da waɗannan siffofi da ake ce ma sifatul manfiya, ba manƙaba bace, ba daraja bace kore wani abu ainihinsa shi. Idan ka kalli kore abu daga Allah ba wani abu bane. Suna cewa babu fa'ida ga kore abu sai idan ya ƙunshi tabbatar da kishiyarsa. Wanda ba su manta ba suke riƙe, ko mun taɓa wannan shi ma a wata shekara da ta gabata a darasin nan na tafsiri. Ce me yake nufi a wannan, ko me malaman suke nufi da Allah ya ce baya bacci, baya gyangyaɗi, baya gyangyaɗi, baya bacci? To ka ce Allah baya kaza, shi ba yabo ba ne, sai idan an tabbatar wa Allah ɗin kishiyar wannan abin da ba a yi ɗin. Da aka Allah maɗauki da ya ce baya gyangyaɗi baya bacci, saboda gyangyaɗi da bacci tawaya ce. Me ya kishiyar gyangyaɗi da bacci? Shi ne rashin gyangyaɗi, rashin bacci. Wannan shine malamai suke cewa qayyumiyya ita ce kishiyar waɗannan, kasancewar shine alqayyum, mai tsayuwa da komai. In aka ce mai kula da komai, mai kula da duniya da ke tafiya, mai kula da rana yadda take tafiya, yadda za ta faɗi, wata yadda zai fito, yadda zai ɓuya, taurari su matsa daga nan zuwa nan, rayuwar ɗan adam, yau wannan ya samu abinci, yau wannan ya samu wani matsayi, Allah ya ɗaukaka wannan, Allah ya sauke wannan daga wani matsayi, duk wannan gudanar da rayuwa ce. To me yin wannan in yayi bacci ai za a samu matsala. To ashe abin da ake nufi ƙayyumiyyan nan tasa ita ce kishiyar gyangyaɗi, kishiyar bacci. To sai malamai suka ce ana kore gyangyaɗi ne da bacci daga Allah su zama yabo, ma'ana yin korewar ya zama yabo idan an tabbatar masa kishiyar haka. Ban sani ko kun fahimci amma ma'ana shi ne suke cewa a nafiyu sifati anillah innama yakunu sana'an wa madhan idza uthbita lahu kamalu didd zalika. Korewa Allah wata sifa yana zama abin yabo ne kawai idan an tabbatar masa kishiyar wannan abin da aka kore. Da haka da aka ce baya banci baya gyangyaɗi, ma'ana a tsaye yake da'iman, koyaushe yana kula da halittarsa. Wannan shine kamala. Da aka ce lam yalid wa lam yulad, kaga shi ma wannan korewa ne, baya haihuwa kuma ba a haife shi ba. Shi Allah Maɗaukaki ba shi da ɗa, bai haifa ba kuma ba a haife shi ba. To wannan korewa ce ai. Me ya fa'idar wannan korewar? Saboda likamali ginahu, mu tabbatar masa kishiyar, domin samun ɗa buƙata ce take sa a samu ɗa, saboda ɗa zai taimaka maka wajen gudanar da wani abu na rayuwarka. Samun uba ma zai taimaka ma lokacin da kake da rauni, a rene ka har ka girma, ka samu tarbiyya, ka samu abin da za ka samu har kai ƙarfi, ka tsaya da kanka. Lokacin kuma da kai rauni shine kake buƙatar ɗa. Ashe buƙata ce ta sa ake buƙatar ɗa, buƙata ce ta sa uba ke buƙatar ɗa, buƙata ce ta sa kuma ɗa ke buƙatar ubansa. Mun fahimci wannan? To Allah subhanahu wa ta'ala da aka kore masa ɗa, aka kore masa uba, saboda me? Saboda kamalin cikakkiyar wadatarsa ne. To idan babu tabbatar da wannan kishiyar, wannan korewar bata zama yabo ba. Kun fahimci abin da ake nufi? Ma'ana duk inda ka ji an ce an kore wa Allah wata sifa ko ya kore wa kansa wata sifa, abu kaza bai dace da Allah ba, to ka harawo kishiyar wannan abun, to shi ake so a tabbatar. In ba a tabbatar da wannan kishiyar ba, to korewar ba ta da fa'ida. Allah sa kun gane da yanzu. Shine abin da malamai suke nufi. Suna cewa wannan abu ya ƙunshi, kamar da dai muka sani, isbatin kamali diddiha. Abu na bakwai, tasliyatul insani alal masa'ibi. Wannan ayar ta Ayatul Kursi ta koya mana rarrashin ɗan adam idan ya shiga cikin musifa. In Allah ya jarrabe ka da musifa, kana cikin wata wadata, Allah ya ƙwace, sai ya jarrabe ka da talauci, domin dukiyar nan da arzikin nan nawaye nasa ne.
Kana da mulki, Allah ya ƙwace, ko wani abu dai da Allah ya baka, ko ɗanka Allah ya karɓe shi ya rasu, gobara, ruwan sama da iska su zo su ta'adi ko a gini ko a makamancin wannan, duk wannan jarabawa ce. To tasliya ce ga ɗan adam wannan ayar da muka ji da Allah maɗauki ya ce lahu ma fis samawati wa ma fil ard, abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa duk nasa ne. To wannan in za ka yi hankali ka natsu ka fahimci ma'anar wannan aya, to akwai rarrashi a cikinta. Allah yana tuna maka ne cewa Allah tun da shi ya mallaki komai, to duk abin da ka gani shi ya kaddara shi. In musifa ta zo maka, to kar ka ce ba daga mulkin Allah take ba, Allah ne ya rubuta cewa abu kaza zai same ka, to ka kwantar da hankalinka, tun da nasa ne, yadda ya ƙwace yau wata ran zai dawo maka da shi. Waye a cikinmu bai taɓa ganin irin wannan jarabawar ba? Kowa ya dubo tun daga lokacin da yake ƙarami har lokacin samartakarsa, har lokacin da ya girma. Wata rana ya samu kansa a halin akwai, wata rana ya samu kansa a halin babu. Daga waye? Daga Allah ne. To in wannan irin abun ya zo, ka tuno lahu ma fi samawati wa ma fil ard, sai ka ce zama maka rarrashi cewa yadda na rasa yau ina sa ran gobe wata ran in samu, yadda jiya nake da shi dan na rasa yau to ba komai, duk lamarin da Allah ne ya jarrabe ni, dama ba ni na jawo kaina ba, ba wayo na ne yasa na samu kaza ba, mulki da dukiya da Allah ya bani da makamancin wannan ba wayo ba ne, Allah ne da baiwarsa da rahamarsa ya baka kamar yadda ya baiwa wani. Mun fahimci wannan. To a cikin lahu ma fi samawati wal ard akwai tabbatar da imani da kaddara, mu yadda da kaddarar Allah, mu yadda da kuma wato hukuncinsa. Li'annahu mata alima anna al-mulka kullahu lillah radiya wa sallama. Domin shi bawa idan ya san cewa mulki na Allah ne baki ɗayansa, ya ba da iko ga wanda ya so, ya ba da dukiya ga wanda ya so, ya ba da arziki ga wanda ya so, in ya san wannan na Allah ne to zai yadda kuma zai sallama ya miƙa wuya, ba zai zagi wani saboda ya rasa ba. An fahimci wannan abu. Dan adam wani lokaci in ya rasa abunsa yakan dogara akan sababi, sai ta zagin sababin, ya ci mutuncin sababi, cewa dan adam wane shi ne ya kaza, shi ne ya sabbaba min na rasa kaza. Ka rabu da wannan, shi wani dama sababi ne, amma ka tuno cewa dama Allah ya riga ya rubuta cewa wannan abun iyakarsa kenan abunka. In ka tuna wannan to ba za ka zagi kowa ba, ba za ka ci mutuncin kowa ba, sai ka roƙi Ubangiji yadda ya baka, ya Allah ka dawo min da shi. Kuma Allah mai iko ne akan haka, ya yi irin wannan abun da yawa. Wannan an same shi kamar da na ambata daga faɗin Allah lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Abu na takwas a wannan aya akwai ar-raddu ala al-qadariyyatil gula, akwai raddi akan yan qadariyya. Su yan qadariyya, yan qadariyya iri biyu ne, su masu kore kaddara. Akwai al-gulatu waɗanda suke cewa Allah bai san komai ba sai bayan ya faru na daga wato ayyukan ɗan adam. Sun ce wai Allah ayyukan da muke yi, kai sallah, kai azumi, aikin lada, kai laifi kaza, kai laifi kaza, aikin zunubi, wai a gunsu Allah bai sani ba sai bayan kayi. Ai mun sha magana akan masu wannan ra'ayi. To faɗin Allah da yake cewa ya alamu ma baina aidihim wa ma khalfahum, wannan ba raddi ba ne gare su? To shi da abu kullum ka riƙa hangowa duk wata aqida da ta karkace ta kauce daga hanyar daidai, to za ka fahimci raddi gare ta in kana karanta Qur'ani kana fahimtar sa. Allah ya ce lahu ma ya'lamu ma baina aidihim wa ma khalfahum. Allah ya san duk abin da ya gabace su kafin a halicce su, ya san kuma abin da ya zo bayan an halicce su. Shine ma'anar ma baina aidihim, ma baina aidihim gabanin su, da kuma ma khalfahum abin da ke bayan su. Kafin a halicce su kaga kenan tun yaushe, tun fil azal Allah ya san komai. Bayan an halicce su sun rayu sun mutu, shi ma Allah ya san me zai faru har tashin alkiyama, har bayan tashin alkiyama, duk Allah ya sani. Kaga wannan raddi ne ga alqadariyatul gulatu masu cewa Allah bai san komai ba sai bayan ya faru. Suwaye na biyu alqadariya? Su ne mu'tazilawa, wanda su kuma wanda ba su kore wa Allah ilimi ba, amma sun kore masa halittar aikin dan adam. Sun ce ba shi halicci aikin dan adam ba, dan adam shi halicci aikinsa, aikin laifi, aikin lada, dan adam ne ya halitta. Fitowar fikirar ta farko, waɗanda suka fara zuwa da ita cewa suka Allah bai sani ba, waɗannan su ne algulatu.
Sannan Mu'tazilawa su Wasil bin Ata da Amr bin Ubayd da makamantansu wanda suka rungumi abun, su kuma sun tabbatar wa Allah ilimin, amma sai suka ce ba shi dai ya halicci aikin bayi ba, domin da shi ya halitta to da an yi zalunci, domin ba zai azabtar da mutane akan abin da ya halicce su suka aikata ba. Wannan kuma mun sha magana akan aqidar Mu'tazilawa a wannan gefe, wannan kuskure ne. Sannan abu na tara, الرد على الخوارج والمعتزلة في إثبات الشفاعة. Raddi akan khawarijawa da mu'tazilawa dangane da tabbatar da shafa'a. Ba sun ƙaryata ceto ba? Na gaya mana wannan saboda me? Mu'tazilawa da khawarijawa ra'ayinsu shine duk mutumin da ya aikata zunubi babba to zai dawwama a wutar jahannama. Na farko, a duniya hukuncinsa kafiri ne shi. A wurin sa mutum ya sha giya ko ya yi zina da makamantan wannan manya-manyan laifukan, to ya fita daga addinin Musulunci, sunansa kafiri a duniya, a lahira kuma zai dawwama a wuta, in ji khawarijawa. Su kuma Mu'tazilawa suka ce a duniya ba za a kira shi kafiri ba, amma a lahira zai dawwama a wuta kuma ba ceto. Ta wannan wurin ne suka karyata ceto, suka ce ai ba wani abu mai suna ceto, tunda Allah ya kira masu zunubi ya ce khalidina fiha abada. In khalidina fiha abadan ne, ya za a ce za a fito da su? Su hangen su kenan. Sai suka manta duk ayoyin da Allah madauke magana akan ceto da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan aya da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa man zalladhi yashfa'u indahu illa bi idnihi, ya tabbatar da mene? Cewa akwai ceto. Ashe kenan wannan raddi ne ga khawarijawa da kuma su Mu'tazila. Allah sa an gane. Darasi na 10, inna Allah la yuhatu bihi ilman. Allah ba a kewayo da iliminsa. Wannan mun magana a kansa, da me ake nufi da ilimin? Ilimi bi ma'ana ilimin zatin Allah da sunayensa da siffofinsa, da kuma ilimi bi ma'ana ma'lumihi, abin da Allah ya sani. To ba a kewayowa da ilimin Allah, ma'ana babu wanda za a ce ya san Allah komai da komai, ya san gaba ɗayan sunayen Allah, ya san siffofin Allah, ya san yadda Allah yake. Babu wanda ya san wannan. Shi yasa matuƙar abin da mutum zai sani na ilimin Allah shine ya san dokokin Allah da shari'ar Allah wanda ya biyo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa a shar'ance malamai suke cewa ana siffanta Allah da ilimi, amma ba a siffanta shi da ma'arifa. Kun gane? Ilimi shine al'ilm. Ana siffanta Allah a ce ya alamu kaza, don iliminsa kammalalle ne wanda lam yasbiqhu jahlu. Amma lafazin ma'arifa, malamai suna cewa sanin abu bayan da ba a san shi ba shine ma'arifa. Mun fahimci wannan shine ma'arifa. Wane Arafa kaza, wane ya san kaza, shine knowledge, abin da ake cewa knowledge. Da mutum ba shi da ilimi amma daga baya ya sani. Allah subhanahu wa ta'ala ba a siffanta shi da cewa Arafa shay'an, sai dai a ce alima shay'an, ya san komai, domin tun kafin komai da komai shi Allah ya san komai, tun bai halicci komai ba ya san komai din. Amma shi ma'arifa to ana samun ta ne bayan an yi ilimi, in ji malamai. A shi yasa lafazin da masu bin hanyoyin tasawufi suke amfani da shi su kira wani waliyi ko a kira shi arifi, arifi a cikin cewa ko arifi ya san Allah. To duk yadda mutum zai san Allah, sanin da zai wa Allah shine ya san shari'arsa. Wannan shari'ar ta zahiri ta hanyarsa ake samun ilimi, ta hanyar ta ake samun ilimi. Ilimin Allah ba a kewaye da shi wani mutum ya ce ya san komai na Allah, har a ce sanin da yawa Allah ya kai matuƙar da wai har ya juye shi ma ya zama shi, ya koma ya zama Allah, ya haɗu ya narke, an markaɗe shi, shi ma ya juye ya zama Allah. Wannan ba hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ce. Wannan ilimin ka rabu da shi, ba shi da amfani, ba zai taimaka maka wajen shiga aljanna ba, zai taimaka maka ne wajen fita daga hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sanin Allah? Akwai? To manzon Allah ya zama Allah? An samu wata rana da za a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi daga matsayinsa na manzo, matsayinsa na bawa, Matsayinsa na annabin Allah a ce shi ma ya koma Allah, bai taɓa yin wannan ba, shi bai faɗa ba. Waɗanda suka fi kowa saninsa ba su taɓa gaya mana haka ba. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu wani malamin musulunci ya taɓa hakaitowa manzon Allah Allah ne shi. To yaushe za a samu wani waliyi? Waliyi, waliyi, na'am, a musulunci lalle akwai waliyai. Wajibi duk mai bin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yadda akwai waliyai. Amma a ce waliyin nan wata rana ya juye, ya rikide, ba ma annabi ba, ya tsallake har ya zama Allah, wannan abun yana da hatsari. Kowace hanya ce akwai irin wannan abun a ciki, to ya kamata a sani ba hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ce. Ma'rifatullahi la tadullu ala al-kufr, ba ta sa mutum ya yi da kafirci. Domin duk mutumin da zai ce ya zama Allah, to an samu kuma kafirci fa. Dole ne a ce to wannan Allah, Allah dai shi ya gaya mana shi shi kadai ne, shi kadai shine mahalicci, banda shi ba wanda ya halitta, shi kadai shine abun bauta, ba wanda ya cancanta a bauta masa banda Allah. Don haka a kiyaye irin waɗannan lafuzza. Kuma lafazin duk alqur'ani, in mutum ya riƙe alqur'ani ya fahimce shi da fassarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to a nan ake samun ilimin a san Allah. Ilimin sanin Allah iya abin da Allah ya so a sani. Wa ma utitu min al-ilmi illa qalila, haka Allah ya faɗa, sai mu haƙura da haka. Kissar da za a yi ta bayarwa ta kissar Annabi Musa da Khadir, mun dai sha tattauna wannan a darasin Alfurqan. Masu irin wannan abu suna kafa hujja da ita cewa ai gashi nan Annabi Musa alaihi salatu wasalam gashi annabi ne, amma kuma an samu wani waliyi a zamaninsa shine Khadir, ya san abin da Annabi Musa bai sani ba, har Allah ya tura shi, shi ya tura Annabi Musa wurin wannan cewa ya koya masa abin da bai sani ba. Su suna sha'awar a ce Khadir ba annabi ba ne, su ce masa waliyi, saboda in ya zama waliyi shine zai zama a samu wannan abin da suke so ya tabbata cewa ga waliyi ya fi annabi ilimi. Don haka sai su halatta wa kansu cewa ashe kenan a zamanin manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallama za a iya samun wani waliyi zai samu wata hanya da zai riƙa samun ilimin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma bai zo da shi ba. Sai a ce ku abin da ke hannunku na Qur'ani da hadisai kuna ta karantawa, kuna zancen sallah da azumi da sauransu, ƙauyanci kuke yi, ai ba ku san Allah sosai ba, saboda ga wani waliyi shi yana da hanyar da zai samu abin da ko ba ku samu ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai sani ba, shi direct daga Allah, Allah ne ke gaya masa. To wannan hanyar ita muke faɗakarwa ƴan uwa, da Allah a faɗaka, ba hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ce. Ko da masu la ilaha illallah ne suke tafi da ita, ma'ana mutumin da yake da'awar wannan yana da la ilaha illallah Muhammadu rasul, har yana tuhumar ma sauran jama'a da ba a irin wannan hanya ba, ba sa son manzon Allah sai shi, to wannan haka ya fahimta, amma ba haka addinin musulunci wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ba haka yake ba. Addinin musulunci wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ba a fin Allah a cikin sa, ba a zama Allah, ba kuma a fin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Magana ingantacciya ita ce Khadir annabi ne, tunda ya halatta ai annabawa guda biyu a zamani ɗaya. Annabawan banu Isra'ila zamanin su da yawa ana samun annabawa biyu zamani guda. Kuma abin da ya aikata da ya faɗa a cikin kissar nan ta suratul Kahf, in Allah ya sa wata mun zo kanta, ai ya nuna mana cewa ba daga ƙashin kansa ba ne, haka Allah ya faɗa, ya ba mu labari, wa ma fa'altuhu an amri, ban aikata wannan daga ƙashin kaina ba. Kaga ashe wahayi aka yi masa ya ce kaza, ya ce kaza, kuma ya faɗi kaza. Mun fahimci wannan. Kuma a hadisin da muka karanta can wancan karo dai a Sahih Bukhari, ai ya gaya wa Annabi Musa cewa kai kana kan wani ilimi da Allah ya baka bai bani ba, kuma ni ina kan wani ilimi da Allah ya bani bai baka ba. Shikenan, ashe kaga mun gane annabawa ne, Allah ya bai wannan ilimin da bai bai wannan ba, Allah ya bai wancan ilimin da bai bai wannan ba. Zaka ba magana ce a ce a kirkiro wani tunani a buɗe ƙofar da za a ce za a samu wani mutumi ba annabi ba ne shi, ba a yi masa wahayi, a ce ai yana da hanya shi ma Allah ne masa magana, Allah zai bashi wata shari'a, har a ce ka aje shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ce zuwa aikin haji ƙauyanci ne, damuwa da zuwan sallah masallaci ƙauyanci, za ka je gun wani mutumi daga ya ganka kawai shikenan an gafarta ma zunubai. Wannan abun ya kamata duk mai hankali ya nutsu ya tsam da kansa. Gaskiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai zo da irin wannan addinin ba. Allah maɗauki ya sauke, Allah shiryar da mu, Allah tabbatar da mu akan hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mu je.
Allah maɗauki kun ga mana dangane da gani, ba a kewayewa da ganinsa, la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar. Babu wani gani da zai kewaye shi da gani a ce an ya ga Allah, zatin Allah gaba ɗayansa. Me ya faru da Annabi Musa? Ai mun san kissarsa. Da ya zo ya ce, ya Allah, rabbi arini anzur ilaik, ya Allah ka nuna min in ganka. Me Allah ya ce? Ya ce qala lan tarani, ba za ka ganni ba, walakin anzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Sai ce amma ka dubi wannan dutsen, ga dutse nan a bayanka, dutsen Tsoro Saina, ka duba shi ka kalle shi, in har ya tsaya matsayinsa inda yake to za ka gani, in ji Allah. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali, me faru? Ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Yayin da Allah Maɗaukaki ya bayyana wani abu ɗan hinken nan na hasken zatin Allah ya bayyana ga wannan dutse, dutsen nan a take ya nukurkushe, ya rushe, ya niƙe, ya faɗi. Annabi Musa ya faɗi a some. Saboda me? A nan duniya ido na ɗan adam wannan da yake cikin kansa baya ganin Allah. Wannan mun sha magana a kansa. To idan Allah maɗauki ya ce la yuhatu bihi ilman, ma'ana wa la yuhituna bihi ilma bi ilmihi bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Mutane da aljan mala'iku ba sa kewayewa da ilimin Allah a ce sun san komai na ilimin Allah. To haka nan zatin Allah ba a ganin sa, la tudrikuhu al-absar, gannai ba sa riskarsa. Akwai bambanci tsakanin idraki da ru'ya. Ru'ya shine mujarradin a ga abu. Nan malaman mu'tazilawa suna amfani da wannan ayar, su kuma su ce to ku malaman sunna da kuke cewa ana ganin Allah ran tashin alkiyama ko a aljanna, to ai gashi Allah ya ce la tudrikuhul absar. Sai aka ce ai idraki aka kore a nan, ba ru'ya ba. Ganin Allah a nan duniya ne ba a ganin Allah, amma a lahira a aljanna yan aljanna za su ga Allah, har za su ji cewa ganin da za su yi wa Allah ya fi aljannan daɗi. Shi da Allah maɗauki ga mana lillazina ahsanu alhusna wa ziyada. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Suhaib ya fassara mana cewa abin da ake nufi da az-ziyada shine ganin Allah. Waɗanda suka kyautata suna da aljanna, Allah zai sa su, kuma sannan suna da ƙari akan aljanna, shine Allah ya bayyana gare su su gan shi. Allah ya sa mu cikin waɗanda za su ga Allah a aljanna. Amma a nan duniya ka kwantar da hankalinka, ba za ka gani ba, ba zai yiwu ba. Allah ba a ganinsa. Ka nutsu, ka yi haƙuri, baya cikin abin da ake gani. Ka tsaya ka zama bawan Allah. Wannan matsayin na ubudiyya wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi haƙuri da shi, kai ma kai haƙuri da shi. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haƙura a matsayin shi bawa ne. Allah a wurare da yawa ya kira shi bawa, bawa, bawa. Bal ba sunan da Allah ya baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya fi girmama shi irin ya ce masa bawa. Don haka kar a samu wani shi kuma ya zama yana kwaɗayin ya ce shi ya fi matsayin bawa, so yake zama Allah, har a yi masa waƙa a ce ya fi Allah, har a yi wata waƙar ma a ce wai shi uban Allah. Wannan lamarin fa a kiyaye shi ya ƴan uwa, a kula. Allah subhanahu wa ta'ala mai haƙuri ne, amma in ya tashi halaka mutane fa ba mai daɗi zai ba. Allah a wannan mulkin nasa a ce wani a kira mutumin kuma musamman wani nan mutum ɗan adam mai kashi da fitsari, mai cin abinci, kuma bayi da rai yanzu, a ce ya fi Allah. Har a yi wata sabuwar waƙar kuma a ce masa uban Allah. Wannan lafazi ba shi da daɗi, kuma a ƙasar da ake son a samu zaman lafiya. Wannan abu ya kamata ku riƙa wa kanku wa'azi don Allah. Ba magana ce ta tsokanar wani, zagin wani ba, a'a, kowa ya san Allah. Allah ba a wasa da Allah. Ka zauna kai tsam da ranka wata ran lokacin da bacci ya zo maka, kai tunani, wai yanzu wannan abin da gaske daidai ne a ce ga wani zai kai ga matsayin Allah? Har a bar mawaƙi yana faɗi, malamai suna ji, waɗanda ake zigawa akan wannan hanyar ba su fito sun gaya wa al'umma cewa wannan hanyar ba mu yarda da ita ba. Ko mai wannan irin abun a kama shi a yi masa hukunci, su ko da irin nasu gwargwado. Ya kamata a ji tsoron Allah. Allah fa yana kishin kansa. In kuma yau wani mutum wani abu, to zai shiga hannunsa, ba zai iya kubcewa ba. Muna fata Allah Maɗaukaki ya shiryar da masu irin waɗannan tunani, Allah ya dawo da su kan hanya.
Suna son Allah, suna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Garin son manzon Allah ne suke ganin cewa haka abin yake, kuma ba haka ba ne. Son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine a zo a yi haƙuri da wannan Qur'anin, a yi haƙuri da shi, ya isa shiriya. In dai ka karanta shi to shiriya shiga aljanna ne, tunda kowa aljanna yake so ya shiga, to bin Qur'ani ya isa, bin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya faɗa ya isa. Duk da cewa zaka ji su suna faɗin cewa ai su ba aljanna suke buƙata ba, suna faɗa ko to ai su aljanna ko kuke buƙatar aljanna, su sun fi ƙarfin aljanna, haka suke cewa. Su zaman Allah shine gaya a wurin su, ba maganar su shiga aljanna ba. Suka shiga aljanna ai za a kwanta a ji daɗi, za a yi kaza, za a yi kaza, su ba wannan ne gaba, su su zama Allah shine. To mun kuma muna so mu yi haƙuri da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu zama tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a zama Allah daban, annabi sallallahu alaihi wasallam daban. Annabi shi ya da zai shiga aljanna, ya gaya mana ma matsayinsa a aljanna ya fi na kowa, shine alwasila, har cewa ma mu riƙa addu'a Allah bar masa. Shi kuga tawadu'unsa, shi ba cewa yake yana so ya zama Allah ba, a'a, bai taɓa da auren wannan ba. Amma aljannar ma da an bashi ita, shi dan aljanna ne, babu tantama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aljanna ne. Amma ya ce in an yi kiran sallah, mai kiran sallah ya gama kiran sallah, mu riƙa addu'a bayan salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam: Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata. Wannan alwasila wani matsayi ne ko wani gida ne a aljanna, daga al'arshi sai shi. In aka zo zancen aljanna ba kowa na gun kuma mutum ɗaya ne, ya ce ina fata in zama ni ne wannan mutum ɗaya. Dan Allah ku ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yadda ya koya mana tawaru'u, amma wani kuma ya buɗe ƙirji ya ce shi yafi kowa, ya fi waliyan duniya, ya fi kaza, ya fi kaza, har a ce masa zai zama Allah, kuma ya zauna wuri guda ana zuwa ana neman ya gafarta wa mutane, kuma ya yadda da wannan abu. Da Allah sauƙi, Allah sauƙi. Abu na 11 ko tahrimu takyifi sifatillahi ta'ala, haramcin a baiwa siffofin Allah kama. Haramun ne mutum ya ce siffar Allah kaza ɗin nan to kamar kaza take, wannan an haramta. Mun fahimci wannan? Daga ina muka fahimci wannan? A wurare da yawa. Dama Allah madauki ya gaya mana laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Wannan ka'ida ce da'iman ta zama tare da kai. Dan haka duk wata sifa da ya faɗa yana da wata sifa, to baya nufin irin ta ɗan adam ce. Ka yadda da cewa siffar da Allah ya ce, dan Allah ya ce wa huwal aliyul azim, shine maɗaukaki kuma ɗaukaka ta zati, a saman kowa yake, yana saman al'arshi. Dan an ce Allah yana sama, to kar ka zo ka ce to Allah a zaune yake, Allah a kwance yake, Allah yana da jiki iri kaza. A'a, ba ruwanka, kar ka shiga wannan. Amma fa abin da ya faɗa ɗin nan gaskiya ne, kar ba isa a ƙaryata shi ba. To ina fata mun fahimci wannan. To kar a siffanta wa Allah ko kar a bai wa Allah siffofinsa, kar a ba wa siffofinsa wato wani yanayi irin na ɗan adam, ko a ce wato kamar mutum yake, ko kamar kaza, ko kamar kaza. Sannan ya ce ar-raddu alal mumaththila, akwai raddi akan al-mumaththila. Su wane ne al-mumaththila? Kun taɓa jin al-mumaththila? Su ne wata ƙungiya ce su kuma masu cewa Allah zatinsa kamar kaza, kamar kaza, kamar kaza yake. Sai su duba wani abu daga cikin halittar Allah sai su ce kamar Allah yake. Wani su ake ce ma al-mumaththila, ana ce musu al-mushabbiha, masu kamanta Allah da wani. Masu cewa kuma Allah mithlu kaza su ne al-mumaththila. Mun taɓa zancen su a darasin Minhajus Sunna. A farkon wanda aka fara jin wannan a bakin su a tarihin duniya, wasu mutum biyu ne, sunan su ɗaya, Hisham ibn Salim al-Jawaliqi da kuma Hisham ibn al-Hakam. Waɗannan mutum biyu su ne suka fara cewa Allah kamar mutum yake, kuma suna cikin manya-manyan malaman addinin Shi'a. Su ne manya-manyan malaman da suke zama gun Ja'far Sadiq su ce sun ruwaito wasu ra'ayoyi a gunsa, wanda suke masa ƙarya, suka ƙirƙiro wannan mazhabar da ake ce ma Shi'a, suka dangana wa Ahlul Bait. Daga cikin waɗanda suke wannan, Hisham ɗin nan guda biyu suna ciki, suka haɗa su tare da Shaytanu Taq, su uku su ne manyan engineers ɗin da suka haɗa abin da ake cewa shi'anci da aka dangana wa Ahlul Bait na ƙarya. To wannan mutum biyu su ne suka fara fito da wannan mazhaba ta a ce Allah kamar mutum yake, amma wai kawai suna cewa shi jiki ne amma ba jini ba tsoka, amma yana da kai, yana da kafa, yana kaza, yana kaza, yadda ɗan adam yake wai haka yake. To wanda ya fara faɗin wannan a duniya su ne waɗannan mutum guda biyu, Hishamani, Hisham ibn Salim al-Jawaliqi da Hisham ibn al-Hakam. Allah ya tsare mu. Za a kenan ba aqidar Ahlus sunna ba ne a ce Allah yana kama kaza, Allah yana kama kaza. Sam, Allah ya hana mu wannan kurukuru a Qur'ani. Amma cewa a tabbatar wa Allah abin da ya faɗa da kansa a Qur'ani ya ce yana kaza, wannan me laifi a cikinsa? Kada ka kunna kanka ka ce Allah a kaza ɗin nan da aka ce yana da shi to yayi kama da kaza. A'a, wannan laifi ne. Amma yadda ya faɗa kai ma ka faɗa. Ko hujja ce za a tsaye da kai ran tashin alkiyama, da Allah zai ce kai me yasa ka ce Allah yana da hannu, me za ka ce? Ka ce ya Allah ka faɗa Qur'ani, mun karanta Qur'ani ko shikenan. Amma kar ka ce irin na dan adam, kar ka ce irin na dabba, kar ka ce irin kowa. Amma Allah ne ya ce yana da hannu, Allah ne ya ce yana da fuska. To kar ka ce to bari ka haɗa masa sauran sifofin irin na ɗan adam sai ka rakkaba, sai ka ce to ashe kenan tunda aka ce yana da kaza yana da kaza, to sauran ma yana da su, to an shiga mumassila. Amma iya wannan shi sa dama abin da malamai suke faɗa, ka'idar wannan babin shine ana gina shi ne akan me? Kullum ina ga mana ina so ku riƙe wannan ka'idar ko wannan babin na asma'i wa sifat, ana gina shi ne akan gadon bayan labarai. Labarai shine ma'ana abin da ya zo mana, Allah ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Ba a ijtihadi a ciki, ba a ya kamata a ciki. In Allah ya ce kaza, ka ce kaza, kuma ka kama bakinka ka shiru, kar ka ƙarin bayani. Saboda me? Zatin Allah ba wanda ya gan shi. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana, ya zama kamar da Abdullahi ibn Abbas ya faɗa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah amma da zuci, ba da idansa ba. Da wannan idan na duniya babu wanda ya ga Allah, ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai gan shi ba. Amma yayi mafarki, a mafarki Allah ya nuna masa wani abu, ya isa ya ga Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah. Shi ne abin da Abdullahi dan Abbas yake nufi. Shi yasa har malamai suka yi saɓani a zamanin sahabbai, shin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah ko bai ga Allah ba? Wannan dai ina jin mun taɓa tattauna a kansa, kuma hadda dalilai shekara 2 da suka gabata, kuma a wannan darasi da tafsiri. To mu bar shi haka. Sai abu na gaba, abu na 13, isbatu quwwatillahi, tabbatar da ƙarfin Allah. A wannan aya ta Ayatul Kursi mun fahimci Allah mai ƙarfi ne, kuma ya fi komai ƙarfi, ya fi kowa ƙarfi. Daga ina muka fahimci wannan? Da ya ce wala ya'uduhu hifdhuhuma, wato kiyayewa sammai da ƙasai ba sa wahal da shi. La ilaha illallah. Kiyayewa sama da ƙasa, ka duba ka ga yanzu yadda kiyayewa gidanka zai maka wahala. A gidanka kana gidan, kai a cikin gidan kake, ba a waje ba, ba ka iya kula da komai a ciki. In kana wani ɗaki to iya abin da yake ɗakin za ka iya gani, ba za ka ga abin da ke ɗaya ɗakin ba. Yara suna fitina a wani ɗakin baka sani ba, sai ka ji ƙara ka leƙa. Wannan baka iya ba na gidanka. Aljihunka abin da ke ciki wani in ba ka fito da shi ba baka san meye ba, kila ka taɓa sawa ma ka manta. Amma sammai da ƙasa Allah na riƙe da su, kuma yana kiyaye su, yana kula da su, kula da su kuma bata wahala shi ba. Waye kai wannan ƙarfi? Babu wanda ya kai Allah subhanahu wataala ƙarfi. Abu na 14, 15, 14, yawwa, isbatu ma tadammanatu hadhihi aljumla, tabbatar da wasu abubuwa da wannan jumlar ta wala ya'uduhu hifdhuhuma tana kunshe da wasu abubuwa. Su ne ne suna tabbatar mana al'ilmu, ilimin Allah, domin kiyayewa ba zai yi kiyaye abu da kare shi da bashi kariya da kulawa in babu ilimi ba. Ko wal qudra, da iko, in ba iko ba za a iya ba. Wal haya, da rayuwa, in ba rayuwa ba za ka iya kula da kowa ba, ballantana ka kula da, ba ka iya kula da kanka, ballantana kula da wani. War rahma, da kuma rahamar Allah, cewa yana kula da sammai da ƙasa ba tausayi ba ne gare mu, yana gudanar mana da rayuwar mu saboda tausayin da yake mana. Damina ta zo, daga an yi wani kamfa babu ruwa hankalin mu ya tashi, sai a zabura, sai filin idi, sai roƙon Allah, Allah kawo mana ruwa. Saboda me? Saboda ba mu ga alama ba. Shi ko a koyaushe yana kula kuma yana saukar da shi bai kadari gwargwadon irin buƙatar mu. Wata ran kuma a zubo da shi yayi yawa yayi mana ta'adi, mu ta cewa ruwa yayi ta'adi. Ko wal hikma, akwai kuma hikima, wal quwwa, da kuma ƙarfi.
Da haka waɗannan siffofi, al-ilmu wal qudra wal haya wal rahma wal hikma wal quwwa, duk an same su a cikin wannan wala yaquduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. In zan tambaye ku, ba ku tuna, ba ku manta darasin da muka yi kwana 2 ba, ta hanyar me muka samu waɗannan? Wace dalala? Mutabaqa ko tadammun ko mai iltizami? Jazakallahu khairan. Ta hanyar iltizami. Kun ga lafazin al-ilmu wal qudra wal haya wal rahma wal hikma wal quwwa ba su ne wala ya'uduhu hifdhuhuma ba, da su ne sai a ce mutabaqa. Amma kasancewar mun fahimce su ta hanyar cewa Allah shi ke kula da duniya da komai da komai nata, sammai da ƙasai yana kula da ita ba tare da wahala ba, sai muka hararo cewa lalle mai ilimi ne, lalle mai iko ne, lalle mai rayuwa ne, lalle mai rahama ne, lalle mai hikima ne, lalle mai ƙarfi ne. Shine iltizami. Abu na 15, isbatu uluwillahi, tabbatar da uluwin Allah, cewa Allah Maɗaukaki ne. Ɗaukaka iri biyu ce: uluwul zati wa uluwul qahri was sulta wal jalal wal azama. Wato ɗaukaka ta zati, Allah sama yake da komai, sama yake da kowa da zatinsa, babu wani abu da yake saman zatin Allah. Allah da zatinsa sama yake da komai. Wannan shi ake nufi da al'ulu. Da haka wannan yana tabbatar mana al'aliyu a nan maɗaukaki, to Allah a ɗaukake yake da sama da komai, ashe Allah yana sama, shi da abin da wannan kalma take nufi. Kun fahimci wannan? Mun sha magana kuma a kansa. Sannan kuma Allah shi ne sama da komai, sama da kowa wajen ikonsa da mulkinsa da ɗaukakarsa. Kun ga an haɗa abubuwa guda biyu, uluwul qahri da uluwul zati, duka yana cikin al'aliyu. Sannan kuma akwai tabbatar da al'azama, har yanzu siffar wato girma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan abu na 16, at-tahdhiru min at-tughyani 'ala al-ghairi. Wannan ayar, ayatul kursi, tana koya mana mu daina girman kai akan bayan Allah. Daga ina ya muka samu wannan? Ta wannan ɓangare? Domin Allah Maɗaukaki ya ce wa huwa al-aliyul azim, shine ya sa alifin da lamu, shine kadai al-aliyu maɗaukaki, al-azim kuma mai girma. Don haka duk mai jin wani girma a zuciyarsa, ya fi wane, wane bai isa ba, shi ɗinwa yaushe aka yi shi, to ya tuno shi kuma akwai Allah a samansa. Shi ne abin da yake nufi wa huwa al-aliyul azim. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana fahimta, ya ƙara mana ilimi. To daga yau mun gama da ayatul kursi kenan insha Allah. A darasin mu na gobe sai mu sake, malam zai sake karanta mana ayar la ikraha fid din, mu kuma ji abin da malam Sa'idi ya ambata a ciki, da kuma abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yassare na abin da za mu fa'idanta na ma'anonin waɗannan ayoyi. Allah muke roƙo duk abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada akai, kuma Allah ya shigar da shi cikin zuciya. Abin da muka faɗe shi a kuskure Allah ya hana shi shiga zuciya, Allah maɗauki kuma ya gafarta mana shi. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.